Ina ganin ku kuna za a siya min ticket, za a yi min campaign, za a yi kaza. Keken eh? Ah, wallahi ba za ku kai ni ku baro ba. Allah ya bar ni da ku mutane na. Ina gefe ina kwance na rufe ido ɗaya na kulla ɗaya. Ina ganin ku kuna za a siya min ticket, za a yi min campaign, za a yi kaza. Keken eh? Ah, wallahi ba za ku kai ni ku baro ba. Ba ni da ra'ayin siyasa. Wallahi ina godiya da wannan ƙauna da kuke nuna min, amma dai ba layi na ba ne. A cikin mu dai akwai mutanen da suke layin suke fatan wataran su fito takara. To ina musu fatan alkhairi, su ya kamata a fito da su a yi, amma ni a ubanni dai a hannun Kashim ɗin kawai. Eh, ni ina hannun Kashim, Kashim kawai nake yi. Kuma wannan siyasar ni ba jam'iyya zan ba, mutum kawai zan yi, wanda ya kyautata min ko nake ganin mutane ya su amfana da shi, zan iya ba shi gudunmawa daidai gwargwadon iyawata insha Allah. Kuma haka, kar ka je ka karɓo 'yan canji ka cinye shi kafin shekara ta ƙare, kuma shekara 4 za a yi ana cin ubanka. To mu yi wa kanmu faɗa. Eh, mu yi wa kanmu faɗa, mu san inda ya kamata mu je, mu san kuma wanda ya kamata mu bi. Ba sai an baka shawara ba, ka riga ka san halin da kake ciki, baka gama fita ba. To idan ka sake ka san inda zaka koma. Za ka nemi muku fatan alkhairi mutane na. Allah ya bar soyayya. Keken za ku dora na.
Abin da nake so na yi bayani akai yau shine masu cece ku ce akan addini da shugabanci ko kabilanci. Ga wasu 'yan misalai. Adalci shine gaba akan addini. Dan kana musulmi an zaɓe ka, kana zaluntar mutane, kana haddasa fitina, to baka cancanci ka zama shugaba ba. Kowane irin shugaba ne. Dan kana kiristan ko kana wani addinin, za ka yi wa mutane adalci, to ya cancanci a zaɓe ka akan shugabanci, musamman shugabanci irin na demokaradiyya. Kulla alkawari da inyamuri wanda yake mai amana na iya jawo ƙasar nan ci gaba da nasara ga al'ummar ƙasar baki ɗaya. Kulla alkawari da bayaraben da yake da bashi da amana na iya jawo ƙasar nan koma baya da kuma faɗuwa wanwar. Ba ina nufin zan kushe wata ƙabila ko wani addini ba ne a wannan bidiyo nawa, ina ba da misalai ne. Babu wata ƙabila a Najeriya da za ka zo ka ce babu nagari a ciki kuma babu lalatacce. Kamar yanda ƙabilar Igbo suna da nagari a ciki suna da lalatattu, Yarubawa suna da nagari a ciki suna da lalatattu, Fulani suna da nagari a ciki suna da lalatattu, haka Hausawan mu ma suke da nagari kuma suke da lalatattu. Sannan magana ta addini a mulkin demokaradiyya irin ta siyasa, ga wanda Allah ya sa mutane suka gane suka waye, ba ma za su kawo ta ba a wannan lokaci. Ku tambayi gwamnoninku wanda suke arewacin Najeriya a yanzu, wanda su ne gwamnoni wanda aka zaɓa a kujeru daban-daban. Wani alkawari shugaba Tinubu ya cika mana na sace-sacen mutane da ake yi da kashe-kashe? A dunkule ina magana matsalar tsaro. Ya cika mana wannan alkawarin ko bai cika mana ba? Amma kada ku manta akwai alkawarin da ya riga ya cika musu na kuɗaɗe da ake ba su, wannan shine alkawari a wajensu. Kuma waɗannan gwamnoni su ne wakilan mu a arewacin Najeriya, su suke gudanarwa. Ba mamaki za a ce ai gashi ana ta aikace aikace, ana ta yin titi, ana fulawa, ana gadoji. To kai wani irin wawa ne da za a baka kuɗi ka gyara gari, amma kuma ana kashe maka mutanenka, mutanenka ba su ci sun ƙoshi ba kuma ba su zauna zaman lafiya ba? To saboda haka wannan magana da kuke yi, mutane ya kamata ku kalle ta da idon basira. Akwai magana da tafi tasiri na maganar cewa takarar Peter Obi mutanensa suna ikirarin za a raba ƙasa. To sai na dariya, domin a yanzu a halin da ake ciki talakan Najeriya musamman ɗan arewa, da za ka zo ka sa masa akwati a ce za ka haɗa ƙuri'a a raba ƙasa ko a barta, ina mai tabbatar muku da ƙuri'ar cewa a raba ƙasar nan sai ta fi yawa, saboda bala'i da masifar da ake ciki na rashin tsaro da firgici da yunwa da rashin tabbas da kuma nuna wariya ga ita arewacin Najeriya. To saboda haka maganar raba ƙasa wannan tsohon yayi ne, kuma yarfa ne irin na siyasa, an yi shi ya wuce baya. Kuma ga misali dai na kawo muku a halin da ake ciki, in dai maganar in an raba ƙasa arewacin Najeriya za su tsaya a ba su su zama su yi noman su lafiya, su yi al'amuran su lafiya, mu koma yanda muke da cikin aminci, to wallahi ya fi ma wannan halin da ake ciki. Muna nan akan bakanmu, Allah muka bawa zaɓi, Allah Ubangiji ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a mulkin Najeriya da canji da muke so mu kawo. Amma wannan maganganun naku Idan a cikinku akwai 'yan siyasa, suna yin su ne saboda yarfe. Idan a cikinku akwai malamai, sun riga sun san abin da suke faɗa, wannan ba daidai ba ne. Akwai misalai da yawa in dai magana ce ta mulkin demokaradiyya kuma a zo a kawo addini a ciki ko a kawo kabilanci a ciki. To saboda haka dukkan mu 'yan Najeriya ne, muna kuma fatan Allah Ubangiji ya ceci Najeriya daga halin da take ciki, musamman matsalar tsaro da tsadar rayuwa. Allah Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki Najeriya baki ɗaya. Wassalamu alaikum.